Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke bayyana cire shingayen iyakokin ƙasar nan, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce yunƙurin mayar da ƙasar nan tsarin jam'iyya guda ba zai haifar wa demokaradiyya ɗa mai idanu ba. Wakilin Kano ta Tsakiya Sanata Rufai Sani Hanga ya ce batun sauyin sheƙa da Kawu Sumaila ya yi akwai kuskure a ciki. Har yanzu batun sabon sauyi a siyasar Kano na ci gaba da shan ƙalubale, har ma mabiya jam'iyyar PDP ke cewa sun fahimci inda saƙon ya dosa.
Kaga ba kowa za a taka birki ba, shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salon sake farfado da tattalin arzikin ƙasar nan, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya samar da wani kwamiti da zai buɗe dukkanin iyakokin da ke ƙasar nan da kuma ƙasar Benin. Yayin wani jawabi da ya gabatar, wakilin Najeriya a ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS, Ambasada Musa Nuhu ya ce shugaban ƙasar ya ɗauki wannan mataki ne domin dai tsarin farfado da tattalin arziki. Iyaka ce dai da mafi yawan masu kasuwancin ababen hawa har ma da sauran zirga-zirgar al'umma ke fuskantar tsaiko, musamman kuɗin fito da rahotanni ke cewa kowane shinge sai ya karɓi nasa kasan lokacin shigowa da ababen hawa. Ko da dai ba za mu zurfafa kan wannan batu ba, bari mu yada zango a zauren majalisar dattawa, inda wakilin Kano ta Tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gabatar da wani ƙudiri na neman tallafa wa 'yan kasuwar Dakata da suka haɗu da ibtila'in gobara a kwanakin baya. Yayin bayyana buƙatar dai, sanatan ya ce la'akari da halin da 'yan kasuwar suka shiga ya sanya shi neman ɗauki daga hukumomin da abin ya shafa.
Na nemi a umarci NEMA da kuma hukumar da take agazawa al'umma su kai musu ɗauki. Mun umarci bankin ba da bashin masana'antu su ma su kai musu ɗauki. Sannan da sauran mataku dai da ya kamata gwamnati su ɗauka, duk mun ba da shawara kuma mun ba da umarni. Kuma dama na alƙawarin zan haka saboda haka abin da ya dace a yi kenan. Saboda na tausaya wa mutanen nan, kuma abin tausayin shi ne ba wai kawai dukiya da suka rasa ba. Mutanen nan sun su bashi suka yi suka kafa kamfanin nan, wasu tari suka yi suka kafa kamfanin nan, wasu katara suka sayar suka kafa kamfanin nan. Na biyu kuma akwai samari rututu a wajen da suke cin abinci a wajen. In ka watsa su cikin al'umma ba abin yi, ai masifa ce. Zan ƙara tashi in ƙara jaddadawa in tabbatar da an aika fa duk hukumar da muka faɗa kuma wani abu, saboda in ba na ce wani abun baya faruwa. Kira ga mutane na Kano Santar, musamman mutanen Kura, Madobi, Garin Malam da Bunkure da zagayen su, da Allah daga yau zuwa gobe zuwa Talata sa mu addu'a mai nauyi, saboda ran Talata za bil ina na university za a karanta kanta ta uku, in ya tsallake muna da university a Kura.
Akwai batu da aka sanya sunanka a matsayin wanda zai sanya idanu wakilci a jihar Rivers. Za mu so mu ji me wannan kwamiti ya ƙunsa, menene kuma aikinsa.
Kwamiti ne, kasan gwamnatin ƙasar nan ta dakatar da gwamna, ta kafa kantoma, kuma shi kantoma ba za ka naɗa shi kawai ka ƙyale shi kamar yadda ba a barin gwamna ba 'yan majalisa, haka ba za a bar kantoma ba 'yan wanda su masa idanu.
Kun yi rashi a cikin jam'iyyar ku ta NNPP, musamman shine na rasa takwara da kai to Sanata Kawu Sumaila. Ko ya sanata?
Ta kawo daga jam'iyyar mu da shiga jam'iyyar APC zaɓin sa ne, amma ko jiya bayan ya tashi ya yi bayani sun tamanna sun da hoto da shi sai APC ya koma ya zauna, sanar president ya kira shi ya ce kai ba za ka je ka yi sallama da yayanka ba ga can, sai ya ce ai babana ne. Ya zo waje na ya same ni, Allah bai ga haƙuri ga na ce to kai kuskure kawo kuskure kai gaggawa, sai ce Allah bai za mu zauna za mu zauna, na ce to ba komai, idan ni ne shi na ce ba zan saurin bari ba, sai ya ce wai ai ba a ta ba wanda ya maka wani abu, ni shaida ne ba kai dai kawai ra'ayinka kuma ra'ayinka naka ne, ba wanda ya saya naka ko kuma ya fushi akan ra'ayinka, ni ba zan fushi akan ra'ayinka ba duk da kai na.
Wakilin tsakiyar Kano kenan a zauren majalisar dattawa, Sanata Rufa'i Sani Hanga, kuma da yake cikin jawaban nasa ya taɓo batun yadda sanatan kudancin Kano Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya dangwarar da shahadar jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da kulliyarsa zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC. Ya sanya za mu yi duba kan wasu jawabai da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi kan yadda jam'iyyar APC ke neman haɗiye jam'iyyun hamayya a Najeriya. Cikin jawaban nasa dai, tsohon shugaban ya ce ƙoƙarin mayar da ƙasar nan tsarin jam'iyya guda abu ne da ba zai haifar wa dimokuraɗiyya ɗa mai idanu ba, wanda ya kamata masana da masu ruwa da tsaki su taka birki ta hanyar yin abin da ya dace. Tsohon shugaban, wanda ya jima ba tare da an jiyo ɗuriyarsa ba, ya ce zaman Najeriya mai ƙabilu da al'adu daban-daban da wuya haƙar jam'iyyar APC ya cimma ruwa na mamaye dukkanin jam'iyyun hamayya. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, za mu dawo siyasar Kano domin jin yabo ko akasin haka da 'yan siyasar jihar ke yi. Ko da dai Yusuf Bashir Midfielder na cewa su kam sai san barka a tsarin tafiyar Sanata Barau Jibrin.
A yau a jihar Kano, Sanata Barau shine Audu Bako na biyu. Dalili anan shine abin da sanata yake yi, sai dai mai fatan Allah ya tabbatar mana da gwamnan jihar Kano, domin Sanata Barau shine amsa a jihar Kano. Ya samar da ayyukan yi ga matasa, musamman jami'o'i da ya ɗaga likafarsu suka koma babbar jami'o'i a jihar Kano yau. Yau an wayi gari a makarantu na aikin gona ya faɗaɗa su. Sanata ya taimaki aikin noma, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwan lokaci ba zai bani dama ma lissafa abin da sanata ya yi ba. Duk Najeriya ma ta mahaukaci, babu gwamnan da ya isa ya alherin da Sanata Barau yake yi yau a yau. Don haka ne muke yaba masa, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Wai kun raina matsayin da kuke kai ne kuke ƙoƙarin ku tafi harin gaba?
Ai mun gode wa Allah, domin Allah da ya mana jiya shi zai mana yau, ba wai rainawa muka yi ba. A'a, sanata yana so ya zo ya bauta wa jihar Kano, ya zo ya tabbatar mana da ayyukan alheri da yau ruwa ya zama tarihi a jihar Kano.
Kana ɗaya daga cikin al'ummar Kano ta Arewa ne da yake wakilta a wancan zaure?
Kwarai kuwa, domin ni tsatsan Bagwai ne kuma ɗan Tarauni ne ni a yanzu. Don haka amma ni jikan ƙaramar hukumar Bagwai ne, don haka muna yaba wa sanata abubuwan da ya mana, babu wani gwamna da ya isa ya mana wannan jiragen ruwa da ya kawo mana Bagwai da kuma aikin noma da yake taimakawa al'umma da matasa. Don haka muke yaba masa. Ina yaba wa tagwayen jam'iyya, tagwayen alheri, Nasiru M Ja'oji, Sanata Barau Jibrin, Habu Zakar Habu.
Sai dai kuma Yusuf Bashir Midfielder na furta hakan ne a gabar da sarkin yaƙin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wato Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, ke cewa ko yanzu gwamnan Kano ya fitar da al'umma kunya.
Yau gashi Abba kana ta saka alkhairi da alkhairi.
A naka yankin na Rimin Gado, me ka amfana da shi daga gwamnati?
Ai kullun abin da muke faɗa, mu dai abin da muka tabbatar, mai girma gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, alƙawarrukan da yayi wa al'umma ya cika. Kuma ni da mai girma gwamna mun yi zance lokacin yana kamfen, nace, "Excellency, ina ta yi wa al'umma faɗar alƙawarruka daga baki na cewar za ka yi kaza, za ka yi kaza." Ya ce min, "Dan Shayi, cikin yardar Allah zan fitar da kai kunya. Idan Allah ya ba mu nasara, abin da ba ku ce za mu ba ma za mu." To mai girma gwamna, yau ma ga ƙara tunin wani alƙawarin ina maka, kamar yadda kai alƙawari mutanen gari na na Dan Shayi a ƙaramar hukumar Rimin Gado, ka je da kanka ka ce za ka yi bulok, za a gina makaranta ta sakandare a wannan gari. Mai girma gwamna, wannan maganar muke maka tuni, ina aka kwana ne?
So kake ka ce har yanzu kenan gwamnatin bata tuna da ku ba, ta manta da ku duk da ku kuka zaɓe ta?
Makaranta ce aka ce za a gina ta block, Excellency da kansa ya alƙawaranta wa al'umma. Kuma kamar yadda nake faɗa a rediyo, cikin yardar Allah zan zo ga ni ga ka, mai girma gwamna, in kare maka tuni, domin ni ne wakilin mutan Dan Shayi, ni ne wakilin talakawan karamar hukumar Rimin Gado, ni ne wakilin talakawa. In dai har al'umma ce a gaban ka, ina tare da kai a siyasance. Don haka Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ai wa Allah, ai wa ma'aikin Allah, wannan alƙawarin makarantar nan block da aka ce za a je a gina sakandare a Dan Shayi, to mai girma gwamna, a ƙara tuntubar ina aka kwana.
Kana so ka ce kenan shi kansa gwamna yana mantawa da waɗanda suka zaɓe shi suka ba shi ƙuri'a?
Ai ina tabbatar maka dama a garin Dan Shayi ko gobe ka ajiye akwatu, Kwankwasa ake da Kwankwasiya, kuma wallahi in ka ajiye akwati ba zan ji kunya ba.
Batun na Rabiu Abdullahi Dan Shayi yana zuwa ne lokacin da Salisu SP Sani Mai Nagge da ke zaman mashawarcin sa kai ga gwamna kan harkokin mazaɓu ya shigo da kira wajen yin taza da tsifa game da masu tallafawa al'umma a kunshin gwamnatin Kano.
Ka duba kwamishinonin ka, galibin su ba sa taimakon mutane. A cikin 'yan jam'iyya waɗanda shugabannin jam'iyya suke tare da su, akwai masu taimakon mutane. Ka duba a ciki kai canji, domin abin nan mun faɗa, mai girma gwamna, kai kake naka, kai na kwamishinonin nan naka. Saboda haka wanda duk ba zai Mutane ba, ka sauke shi ka naɗa wanda zai taimaki mutane. Yanzu kamar a karamar hukumar Kumbotso, idan ka kalli wannan bawan Allah Mustapha Muhammad Ciranci, kullum ɗawainiya yake da 'yan jam'iyyar NNPP, dare rana ruwa iska baya hana shi ya ɗawainiya da al'umma da suke a cikin wannan jam'iyya. Saboda haka mai girma gwamna, irin waɗannan mutanen Mustapha Muhammad Cirancin nan ya kamata ka kalle su, ka ɗauki mukami gwaggwaba ka ba su. A haka suna tafi da mutane, ina ga sun samu dama. Yanzu abin takaici, ni da nake wannan magana ɗan karamar hukumar Gwale ne. Muna da kwamishinoni guda biyu a karamar hukumar Gwale, muna da shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, muna da shugaban tace fina-finai na jihar Kano. Wayannan mutanen gaba ɗayan su ba sa taimakon mutane, ba sa yi wa 'yan jam'iyya komai, ballantana ma shugabannin mazaɓin. Wallahi abin takaici, mai girma gwamna, a karamar hukumar Gwale da azumin da ya wuce kai kaɗai ne ka taimaki shugabannin jam'iyya, sai mai girma ɗan majalisar mu na tarayya Garba Ibrahim Isa shi ma yayi.
Wannan yana nufin so kuke mutane su daina wa al'umma aiki da gwamna ya sa su su dawo suna baku kuɗi?
Mami Zamilu, wannan magana ta gaskiya nake so in fito ɓaro-ɓaro in faɗa, su yi aikin kuma su taimaki mutane. Ai ya ba su daman ne domin su taimaki mutane. Akwai bakin ciki a ce karamar hukumar mai girma gwamna sai dai gwamna ya mata abu, kwamishinan da muke da su ba sa yi.
Kuma da ciki ba wanda ya ciri tutar za ku ce gashi yana ƙoƙari?
Wallahi a kwamishinonin da suke karamar hukumar Gwale, Muzambil, ina tabbatar maka da babu wanda ya ci tuta. Kamata yi mai girma gwamna ka jarraba cire su, mu za mu ba da shawarar inda za ka naɗa. Yanzu a Sani Mai Nage akwai mutumin da in ka bashi wannan damar, yana nan Abdullahi Lale, wallahi in ka bashi wannan damar komai kankanta ta siya fi wa'annan kwamishinonin gaba ɗaya amfani. Yanzu ko a karamar hukumar tawa ta Gwalan ka sake dubo Alhaji Wani Dan Jimmai ko Kamal na Aloki, wallahi duk kankantar mukami in ka ba su sai sun dama wa'annan kwamishinonin, na rantse ma da
To amma Salisu SP Sani Mai Nage na cewa akwai sauran gyara ne a gabar da sarkin yaƙin gwamnan Kano Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci ke cewa ɓangaren ruwa ya ciri tuta a Kano, la'akari da iya kamun lodayin jagorancin ɓangaren, musamman wani tagomashi da suka samu a nasu yankin.
Abubuwa na yau, mutanen Ɗorayi, Ciranci, Gidan Kashi suka tashi da farin ciki na irin ganin mai girma gwamna bisa ayyukan da yake na alkhairai. Su ma yau tagomashin ayyuka ya same su na harkar ruwan sha. Sama da shekara 10 suna cikin karfar ruwa. Ga pipe ɗin ta gaban su ya zo ya wuce, amma saboda sakamakon pipe ne aka yi shi tun lokacin Audu Bako, ya zama cewa su tsohon pipe ne ba su da ruwa. Yau alhamdulillahi na kai wa mai girma MD korafi. Mai girma MD ya tashi injiniyoyinsa sun zo sun duba wannan aiki, an ga tabbas wannan tsohon pipe ya. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mai girma gwamna sa wa'annan ma'aikata MD suke baiwa al'umma lokutan su ba dare ba rana. Abu ne na alkhairi kuma tafiya ta yi kyau. An nemo mutane zakakure waɗanda suka zama cewa suke share kukan al'ummar jihar Kano a bisa kan harkar ruwan sha. Na shiga ofisin MD na ga al'umma dab, kowa matsalarsa ta ruwan sha, wasu godiya suke, wasu suna faɗan ma ruwan ma ya balle musu, a zo a toshe musu. Wannan abun farin ciki ne.
Amma ana ganin wasu yankuna a nan jihar Kano kamar suna kamfan ruwa, kusan kowa ya zama ɗan garuwa.
To wannan ai kaga wa'ancan tsohuwar gwamnatin ce wayanda suke ba sa kishin al'ummar jihar Kano, ba sa ƙauna su wa ai al'ummar jihar Kano aiki, su ne suka zama cewa injinan ma suka kwashe ma suka dinga sai da su. Wannan mai girma gwamna yake ta aiki ba dare ba rana domin a share musu hawaye. Amma kuma wasu al'umma, wannan sababbin injinan da mai girma Abba Kabir Yusuf ya kawo, ga su nan yanzu suna ta aiki ba dare ba rana. Yankin suna iba ba su da matsala, ruwa har ma ballewa ike yi. Amma yankin nan namu yanzu ga ɓangaren Goron Dutse yanzu sun samu ruwa, abin sai san barka. To kaga wannan abin farin ciki ne. Su ma wayannan mutane da ya zama suke ta matsalolin ruwa irin cikin gari, su yi haƙuri, aikin ɗan agundi ne, kuma su ma aikin ake ba dare ba rana domin ruwan su ya je inda ya kamata ya je musu.
Sai ka ce kana godiya ga MD na harkar ruwan nan, wataƙila mai saurayi to ai dama aikinsa ne, me abin sai an masa godiya?
Abin da za a yi magodiya saboda amana da mai girma Abba Kabir Yusuf ya bashi, ya ɗauka kuma ya ce zai yi ba dare ba rana, shi da kwamishinansa Haruna Doguwa. Dole kai wa'annan manya godiya saboda jiya har ƙarfe 10 na dare yana ofis, kuma duk irin wa'annan ayyukan na al'umma yake ta saurara, kuma da irin abubuwan da yake abin nan yana ma ta jan hankali da jama'a a dinga biyan kuɗin ruwa. Ana ta aiki kuma ba a biyan kuɗin ruwa, domin sai da kuɗin ruwan nan za a dinga wannan ayyuka.
Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci kenan, sarkin yaƙin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda jawaban nasa na zuwa ne a gabar da Ibrahim Ara Getsa ke cewa lokaci kawai suke jira domin yi wa tsarin Kwankwasiya ritayar siyasa.
Jam'iyya mai kangwari ta mutu, na kuma faɗa. Abba Kabir mai kaba ma ya fita, na gaya maka. Barau ne ɗan takarar gwamna, ko ya kuje Barau, Barau ne ɗan takarar gwamna.
Yaushe Barau ɗin zai zama ɗan takara?
In Allah da ai ma dubu mai dan kai sai an cire mata hula, wai an duk an gaire Barau. Ai Ayya, za a durƙusa a ba ko ka ba Barau takarar gwamna in Allah da na ji ishi.
Ma waye ya durƙusa ya gaida Barau?
Kwankwaso ne ya durƙusa ya gaida Barau.
Yaushe aka yi haka, Ara?
Duk wala ka kai kana da waya ka je gani, mun gani a internet, mun gani a Facebook, mun gani komai. Ya durƙusa gare Barau. Barau ikon Allah. Kuma ina kira Da'uidi, Allah baka takara sai kai kujerar kan Allah da Da'uidi kuma.
Amma Ara, shi ɗan ƙaramar kuma taron ne da yake cewa zai takara.
A Da'uidi mutum arziki ne ga maka, Allah ba shi takara. Wannan tarauta aka ba shi a Daura, Allah tabbatar alheri. Kuma baban Gandu ya ci tale da Allah bari ƙara koma ba. Na kuma faɗa, ba aiki, ba mashin, ba babur, ba kayan abinci, in Allah da bara ƙara koma ba.
Amma baban Gandun nan faɗan jam'iyyar ku ne, ba za ka yi wa kanku da kanku kara ba ku jam'iyyar APC?
Ko da ai sulu ba na son buƙatar komai a gurin baban Gandi. Akwai wani bawan Allah mota da aka bashi, Allah ta Allah shi Musa Abdullahi, in Allah ce na fita sai ila shi na ta aka kama muka. Kuma Alimana Jini ya fita, Sani Rogo ya fita, Kabila Allah ya fita, kowa na kuma faɗa na ce kun ci tale ehe yan majalisu dobe ka ci tale ehe, to fa ka ci tale yan majalisa na Rogo kai ma ka ci tale ehe, da Allah ba na ƙara koma ba. Kuma ina gaya maka kora wannan mata ayin da fure da yana cire mutum san mahaifi Kwankwasiya kuma ta mutu. Ya Allah, Allah ba Barau takar gwamna in Allah da Barau tuntayin aikinka. Kuma na gaya maka Allah ba Barau, Barau maliya ba na baban Gandu.
Sai dai kuma kalaman na Ibrahim Ara Getso za a iya cewa ya sha bamban da na Ibrahim Hamas Flyover da ke bayyana cewa sun yi wa Kwankwasiya shigar sojan Badakari sakamakon iya jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ina matasan Najeriya, muna ƙara godiya sai da irin al'amura da kici-kici da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yake wa mutanen Najeriya. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kai wa Madugu sakayya da aljanna Firdausi. Da mu irin gwagwarmayar da yake yi. Madugun ɗarika Kwankwasiya, muna gode maka domin mun gamsu da al'amuranka. A haka na ji wani maimakon ka ɗauko tsari irin na madugun ɗarika Kwankwasiya ka yi wa shugaban ƙasa nasiha a sassauta mutane, kai nuna kake yi a daidai ake. Sai da haka wannan irin wannan abun idan koma dugun ɗari ga Kwankwasiya da shugaban ƙasa ne bai ce zai zo a yi gyare-gyare, amma kai saboda kwaɗayi da neman duniya ba abin da ya shafe ka da mutanen ƙasa, ka gyara halinka. Sai dai ta rayuwar nan in kai ne yau, gobe wani ne. Ina matasan jihar Kano, a ƙara gwamna biyayya. Bana nake kira da makiya jihar Kano, gwamna yana ta tituna ga yanan sai kwalta ake zuba, amma shiru kake ji. Sai da haka ku gyara halinku. Ina ƙara gode kwamishinan yaɗa labarai adali wanda yake ta semina semina semina, mai girma kwamishinan yaɗa labarai Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya. Al'ummar jihar Kano suna ma godiya kuma ana ganin aikinka a ƙasa. Duk da naji wani dattijo yana ta soki burutsu bai ga mene to rana ɗaya za a ɗau abu a baka ko kai ɗaya ne a media wanda kai da ƙafafuwanka ma ka raba su biyu. Sai da haka me ma za ka samu idan ba Allah za a duba ba? Ai kai ba cikakken ɗan jam'iyya ba ne. Yau kana NNPP, gobe kana APC, ba ma irin wannan harka a Kwankwasiya. Sai da haka daga ƙarshe ina ƙara gode wa kwamishinan shari'a adali mai tsefeya wanda bai daɗa a wafantar da jihar Kano ba, Alhaji Goda, ka ɗauko bulala ka duk wanda ya saki layi a mai ɗaya.
Ibrahim Hamas Flyover kenan. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Comrade Kabiru Setuwa Rimin Gado ke cewa babu shakka sun ga sauyi zuwan Honorable Muhammad Sani Salisu Jili shugabancin ƙaramar hukumar.
Tun da aka kafa demokuraɗiyya ba mu taɓa samun ciyaman a ƙaramar hukumar Rimin Gado kamar Muhammadu Sani Salisu Jili ba. Shine mutum matashi na matasa, mai taimakon al'umma, mai jin kan al'umma. Alhaji, ko a satin nan da ya wuce shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado Muhammadu Sani Salisu Jili ya ƙaddamar da hanya tun daga Kwaru Bankamawa ta tafi zuwa Dugurawa ta tafi zuwa Yango, almost kilomita 5 a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Idan ka ɗauki firamare da take a ƙaramar hukumar Rimin Gado Jambulo, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado ya kawo katafarin block block a ƙaramar hukumar Rimin Gado, ana nan ana gina su.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu 'yan Rimin Gadon suke yi na cewa har yanzu kamar sun gaza gane inda aka dosa.
Alhaji, shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado ba shi da 'yan adawa a ƙaramar hukumar Rimin Gado sai dai makiya ko 'yan hasada, domin ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado ya yi ittifaki. Ba a taɓa samun shugaban ƙaramar hukuma da ya zo ya haɗa kan matasa 'yan jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan jam'iyyar Labour Party, 'yan jam'iyyar PDP sama da Honorable Muhammad Sani Salisu Jili. A dan haka ma nake so in yi amfani da wannan dama a madadin shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado Honorable Muhammad Sani Salisu Jili, muna gayyatar karankatakaf 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado maza da mata Rimin Gado da kewaye zuwa Firindiri March.
Da mai girma shugaban karamar hukumar Rimin Gado ya haɗa a Rimin Gado Primary gobe Juma'a da misalin ƙarfe 4, duk ɗan karamar hukumar Rimin Gado da kewaye muna gayyatar sa, domin shugaban karamar hukumar Rimin Gado ya tattara kan matasa, yana son ya haɗa kansu. Karamar hukumar Rimin Gado ba mu da korafi, ba mu da 'yan adawa, sai da 'yan hasada.
Dama matasan karamar hukumar Rimin Gado kawai buga ƙwallo suke da buƙata.
Alhaji, duk wata harka da ta shafi karamar hukumar Rimin Gado, walau dattijai walau tsofaffi, harkokin malamai. Kwana-kwanan nan muka ga an ɗauki malamin Islamiyya an rabota shi da ɗan kareren babur dan ya ci gaba da koyar da al'umma karamar hukumar Rimin Gado. A dan haka muke faɗe shugaban karamar hukumar Rimin Gado ba shi da 'yan adawa sai 'yan hasara, kuma duk mutumin da ya ce zai taɓa shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, da mu zai karo.
Comrade Kabiru Situwari mun gada kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum daga yankin arewacin jihar Kano. Yankin da aka jiyo Bashir Shata Kabo na kalaman barranta kai biyo bayan wasu kalamai da tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi.
A madadin 'yan Kano ta Arewa muke son mu barranta kanmu ga wannan abubuwa da mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano ya yi, wato ainihin Baffa Bichi. Bai kamata wa'annan mutanen ku ringa ganin talakawa na ƙasa lokacin da ana yin gwamnati da ku kuna daɗi, babu abin da ba kwa gawa na gaba da ku a cikin gwamnati. Amma yanzu kawai daga zarar wani dalili ya sa mutanen nan sun sauke ka, ka zo ka ringa maganganu babu gaira babu dalili, kamar mutumin da kake ba dakta ba, kamar mutumin da kake ba ƙwararren ma'aikaci wanda kake ɗan gwagwarmaya ba. Ya kamata yadda ka baro APC nan ka ce ta yi ma kaza kaza, ita ma yanzu wannan tsarin da aka zo aka yi, ai bai kamata ka zo kullum ka ringa maganganu guda ɗaya a waje ɗaya ba. Kawai shine yanzu ba za ka zo ka tsalle ka ce wai a'a, ai an zo a karɓi kaza, shine ka ce ba za ka sauka ba.
Wai batu ne na a yi bincike ga misali, a bincike mana wala Allah a gaya wa al'ummar Kano abin da ake ci.
To yanzu dai ko shugaban America a ce duk wata za a ringa eban mai wannan malulan kuɗi ana wannan ɗinsa ta ina, kuma sai ta lalle ofis ɗinka za a ringa karɓar kuɗi. Ja'in ya kamata mutanen nan su ringa gane cewar wannan abubuwan da duk ake wa talaka, talaka ya gano duk abin da wasu masu mulki suke yi a wannan tsarin, musamman irin su babban nan yan neman mulki. Ka zo na a TETFund ɗin a Kano ta Arewa, ba mutumin da ko ɗan shara ka iya ɗauka a ciki ka je ka kai shi cikin wannan tsari na TETFund. Amma yanzu kawai ka zo ka ringa ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, baka duba ƙwarewarka, akwatin ka ma ba za ka iya kawo ba. Kai fa yanzu baka zama ɗan siyasa ba.
Kabba ku har zika shi wannan ba mabaman da yake cewa da ragowa kuma ya zo ya sake su.
Ayo, wannan ba ma ba ne da raguwa idan ya zo aiki zai so. Ni ba tsarin nan nake ba, amma dole mu ringa gaya su ma 'yan cikin tsarin nan na gaskiya, musamman ciyama ɗin ƙaramin hukumar Kabo Lawan na Jume, ana kuka da kai baka ɗaga waya, dole ka ringa ɗaga waya al'umma. Ba za mu yadda da wannan ba, in ba haka ba za a gaya wa Abba.
Bashir Shata Kaba kenan ɗan jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai batun tsabtace kalamai, inda bayan gudanar da taron ƙara wa juna sani da gwamnatin Kano ta yi tun a baya, a wannan rana an wayi gari da wata sanarwa da ke bayyana dakatar da dukkanin shirye-shirye na musamman kai tsaye a kafafen yada labarai, duka dai a wani tsari na musuluntar da siyasar jihar. Zaman ganawar dai da kwamishinan yada labaran Kano Comrade Ibrahim Waiya yayi da shugabannin kafafen yada labarai, shugabannin sun cimma matsayar dakatar da duk wani shirin siyasa kai tsaye, wato live program, domin dai ganin an samar da maslaha ta hanyar yi wa 'yan siyasar linzami lokacin gabatar da wancan shiri, wanda hakan ke nufin gidajen za su fara yin hirar ne kana a cire duk wani sakin layi da ɗan siyasar ya yi kafin a sake hirar a rediyo. Wannan dai ta bayar da dama ga hadimin gwamnan Kano Honorable Gamboliya Ja'en, wanda ke cewa gwamnatin ta yi dogon hange.
Duba da yadda yake ƙoƙari wajen haɗa kan al'ummar jihar Kano domin samun ci gaba mai ɗorewa, yau mai girma gwamnan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Alhaji Ibrahim Abdullahi Waiya an fitar da wata doka wacce take za a kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Duba da yadda kafafen yaɗa labarai na Facebook mutum zai je zauna ya kamo babban mutum, wani basarake, wani mai mulki, misali kamar tsofaffin gwamnoninmu, za a je a zauna a ci mutuncinsu duniya ta gani. Ke mu masu kafa magana a kafafen yada labarai mun yadda da wannan abu, gyara ne ga mu da al'ummar jihar Kano, ko muna goyon bayan mai girma gwamnan jihar Kano, muna goyon bayan kwamishinan yada labarai Alhaji Abdul Ibrahim Abdullahi Waiya. Abu ne na ci gaba wanda yake jam'iyyun adawa ya kamata su supporting din wannan kudiri na mai girma gwamnan jihar Kano. Ba iya kadai mutanen Kwankwasiya aka ce a daina cin mutunci, a'a, manyan jihar Kano gabaki ɗaya ake so a kare musu mutuncin su. Kuma mai girma gwamna da ka zuwansa zaka duba ka ga wannan muhimmin aiki da ya taba waɗannan tsofaffin kansiloli sama da kimanin mutum 3,000. Mai girma.
Gwamnan jihar Kano ya ware makudan kuɗi wanda yake babu ɗan Kwankwasiya, babu ɗan jam'iyyar NNPP ko mutum ɗaya ko kansila ɗaya, babu ɗan Kwankwasiya. Amma mai girma gwamnan jihar Kano ya ware kimanin naira biliyan 15 domin a rage raɗaɗi, duba da yadda idan ka ba kansilolin nan kuɗin, arzikin Kano ka azurta, Kano ka taimaka, 'yan kasuwar jihar Kano ka taimakawa. Wannan abu ƙudiri ne na gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
To amma Gamboliya Jayen na cewa san barka ne a gabar da ahalin jam'iyyar PDP ke cewa akwai sauran tsalle. Domin kuwa Aminu Gurgu mai fulo ya shigo da faɗin gyara na farawa ne daga gida, a don haka suna da ta cewa kan wannan dambarwa.
An fitar da sanarwa kan cewar an dakatar da shirye-shirye na musamman domin harkar tsabtace harkokin siyasa. Bi misali cin mutuncin masu mutunci. Kaga wannan dole mu gode wane ne wayya wannan da muka je ta bakinsa kan cewar mai girma gwamna ya ba da oda akan a taka wannan birki. Kaga ba kowa za a taka birki ba. Shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin daman shi ne yake zuwa yawa biyu yana sirar bahani. Saboda haka wannan wayya mu ne maka godiya bisa ƙoƙari da ke na wannan taka shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin birki. Kuma na so taso a ce mai girma gwamna ta bakin Abdullahi Waiya cewar a takawa maganar lokacin da Kwamar Aminu Abdulsalam yake ta haddin gwaggonmu gwaggon kana irin wannan abun daman muka so tuni a ce mai girma gwamna ya ɗau mataki akan wannan, domin ba kowa ya fara ba. Daga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin yara suke jin kalamai a bakinsa, saboda haka suke faɗa a lungu da sako na mutane. Haka shi lamba biyu wanda ya kamata a ce ya tsaftace bakinsa, wanda na yi mamaki a ce wannan maganar Kwamar Aminu Abdulsalam da yake da ilimin addini, ilimin boko, mai tsoron Allah, goggo uwa kanawa alaji ya faɗi wannan abun. Wannan naso a ce tuni gwamnatin nan ta ɗauki mataki domin tsabtace maganganu a jihar Kano wanda suke hankoran yi. Wannan kuma ya zama dole mu gode Abdullahi Umar Ganduje da kuma uwa uba Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Ba abin da ba a faɗa masa a nan jihar Kano ba. Yau duk ya bar mutane suka yi abubuwansu, dole ma ka ɗauko Goodluck Ebele Jonathan ka sala masa, ka gode masa bisa wannan maganganu na kafafen yaɗa labarai wanda ake cin zarafi, wanda ba abin da ba a gaya masa ba a gwamnatinsa. Wannan mun gana gode wa Wayya bisa wannan ƙoƙari da
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan jigo a jam'iyyar PDP Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.